Bil adli qamatis samawati wal ard, da adalci sammai da ƙasai suka tsaya. To amma wannan adalcin shine yayi ƙaranci, yau ta kai ga mutumin da ake zargin shi da ƙarancin ladabi ga janibin Annabi, shine kuma ya fito yake zargin wani cewa wai Malam Abdul Jabbar ya kira Annabi da taure da bunsuru da ɗan fashi, kamar yadda za ku ji shi ya ce.
Maganan da ya kira manzo Allah bunsuru, su taure, su mai fashi, duk waɗannan fa.
Amsar da za mu ba da a nan shine Malam Abdul Jabbar bai kira manzon Allah da waɗannan kalamai da ka faɗa ba. Mun dai ji da kunnenmu ya ce, idan aka tabbatar da ingancin hadisin da ke cewa manzon Allah yana bin kan iyalinsa a sa'a ɗaya, hakan zai bayu ga ganin shi a matsayin bunsuru ko ɗan taure. Kaga kan sharaɗi ne, saboda shi a wurinsa ma hadisin bai ma inganta ba, balle hakan ya kai zuwa ga a mai wannan hukunci. Wannan shine tabbataccen abin da ya faru, amma da awarka na cewa kowa ya san Malam Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga manzo da kake cewa.
Ai ba wanda yake ji a ƙasar nan da ɗan ɗariƙa da ba ɗan ɗariƙa ba cewa Abdul Jabbar ya ci mutuncin manzon Allah, ba wanda yake ja.
Sai mu ce ina, hatta adilai daga cikin 'yan izala ba sa ganin shi a matsayin wanda ya zagi Annabi, balle kuma wasu 'yan ɗariƙa, balle mu. Na'am, akwai 'yan ɗariƙun da suka bayyanar a fili ƙarara suka ce Malam Abdul Jabbar bai zagi Annabi ba. Mu ma kuma abin da muka tabbatar kenan. Don haka da'awar cewa da kai kowa ya san ya yi ɓatanci ga manzo, wannan ba gaskiya ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.